Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe. Kashi na 18. A wannan rana farin cikin ahalin baya misaltuwa. Mama ta ɗauki komai na rayuwar ta kaddara da jarabta ne daga mai sama'u. Sai da suka yi kwana ɗaya a gidan kana a washe gari suka ɗauko hanyar Abuja, wanda daga shigarsu kowa motarsa ya hanyar gidansa. Ya saura daga mama sai Dadi Marshal da kuma Aisha Farida sai Aryan, wanda a wannan karam shi ke direban har su ma suka isa gida. Cike da nuna kulawa Dadi ya kama hannun Aisha Farida yana nufar wani sabon fas na daban, wanda tun da Aisha take a gida ba taɓa sanin shi ma wani sassa ne na daban ba sai a yau. Idanunta na akan ƙofar falon inda suke haye stairs uku kamar su isa falon. Ta kalli Dadi tana cewa, "Dadi, nan ma wani fat ne na daban?" Marmashi Dadi yana cewa, "Eh Aisha, kina son nan ko kin fi son gidan Aryan can da ya kai ku?" Juyawa ta tana kallon Aryan wanda shi ma idanunsa yake a kanta. Yanda ya ga tana farin ciki da walwala kawai sai shi ma ya tsinci kansa a cikin farin cikin. Amma kuma suna haɗa idanu sai ya gimtse fuska tare da kallon can wani ɓarayi daban. Sauya fuska ta tana kallon Dadi tare da cewa, "A'a Dadi, nan ya fi mana ko ba haka ba mama?" Murmushi mama tai tana cewa, "Kwarai kuwa, ai tun da yayi maki nima yayi min Farida." Falo biyu ne da babba da kuma ɗan daidai, kowane cikin kayan ƙawa yake. A ƙaramin falon ne na tsakiya, Dadi ya kai hannunsa yana nuna ma Aisha wani ɗaki tare da cewa, "Kin ga can? Can ne bedroom ɗinki, wancan kuma." Kamin ya ƙare maganar ne tuni Aisha ta raba ɗakin har da ɗan gurinta cike da nuna murna ta shiga bedroom ɗin. Ihu ta sa cike da farin ciki tana faɗin, "Wow Dad, thank you very much." Ta ƙare magana tana faɗa bed ɗin da yake ɗauke da bedsheet mai launin pink. Komai na bedroom ɗin pink ne da fari. Gefe guda kuma teddies ne masu kyau guda uku wanda wurin ya sake ƙawatuwa. Kwanciya ta tana limshe ido tana rufewa tare da fara tuno rayuwarta na baya da kuma yanda yanzu za ta fuskanta. Wasu irin zafafan hawaye ne ya fara bin saman kuncinta, tuno da ita nata rayuwar har yanzu bata san komai a kanta ba. Ya kamata ta bincike akan kanta, ta san suwaye iyayenta wanda suka yi mata rashin adalci haka. Bata damu da ko su suwaye ba, abin da a yanzu ta damu da shi shine ta gansu ido biyu ta kuma ji ba'asin me te masu haka a rayuwa. Wace ce ni? Tambayar da take ma kanta kenan. Kwallon idanunta na ƙara rige-rige na saukowa tare da bin saman kyakkyawar fuskarta. Kallon su Dadi da Mama Aryan yayi yana takowa tare da nufo bedroom ɗin Aisha Farida. Cike da arrogant points na babu wasa tamkar wanda yake magana da yar cikin sai ce, "Ki je ki watsa ruwa, ki fito zan kai ki wani wuri. But if you are interested." Shiru ta masa ba tare da ta jiyo da fuskar ta ba har wannan lokacin. Idanunta a lamshe suke a hankali ta farta, "Naji, dan Allah sa Aryan, kar ka dame ni." Mamaki ne da kai can kansa na mata magana ya kama shi ma. Duka ni na ja kaina da na bari yarinyar nan tana neman raina ni. Ni ko uwar Teddy na ce rani ai awo ma. Cikin sarƙaƙƙiyar murya mai ɗauke da zafin rai ya ce, "Za ki tashi ko sai na zo nan gurin tukunna? Ni tsararki ne ina wasa da ke ne?" Shiru ta yi masa bata tanka masa ba, ba tare da har ta mayar masa da amsa. Gana hakan ya kular da zuciyarsa cikin zafi ya kai hannunsa tare da damƙo gashin kanta, wanda ya sa ta sakin ƙara tana faɗin, "Wayyo mama, ke!" Maganar nasa ne ya kasa ƙarakawa ganin yadda ya ga fuskarta kace-kace da hawaye. Cikin wani irin murya ya ce, "Kuka me kike yi?" Shiru ta masa tana jan ajiyar zuciya, wanda ganin hakan bai fusata ba, ya kuma kiran sunanta tare da cewa, "Aisha, magana fa nake miki." No reply. Sa'ariyan, na tuna da ɓoyayyen masoyina ne, yanzu shikenan ba zan sake ganin sa ba, ban kuma sa ina yake ba, da na bi shi inda yake. Wani irin kallo ya yi mata wanda ta kasa fassara na menene. "Ok, yanzu idan kina son ɓoyayyen masoyi, kawai ki min biyayya na tsawon wata 3, a wata na hudun da kaina zan faɗa miki waye ɓoyayyen masoyi kuma da inda yake." Sauran kallon shi tai tana saka hannunta tare da goge hawayen fuskarta. "Sa Aryan, ya kai ka san shi to? Dan Allah ka kai ni wurinsa, wallahi zan maka biyayya, ko mene ka ce min zan yi ƙoƙarin yi maka shi." Hannunsa ya kai yana kama ɗan matsalin bakinta wanda tunda take maganar idanunsa na akan bakin nata yadda take motsa sa. Ji yake tamkar ya kama ya taune. "A hakan kina min rashin kunyar? Ina kira ki kina min banza, kike magana na faɗa miki waye ɓoyen masoyi? Ya haƙuri, I will never do it again. I will not trust you anymore, Aisha."
Sai mun kai wata 3 nan na ga kina min biyayya, sannan duk abin da na ce miki kin kiyaye sa. Hannunsa ta yi saurin kamawa tana riƙewa gam tare da saurin cewa, na amince, zan yi maka komai. Wani irin yar ya ji tsigar jikinsa na tashi, wanda rabansa da ya ji irin wannan canjin cajin batir ɗin ya manta ma. Hannunsa ya sa yana rungume ta a jikinsa tare da sauke zazzafar ajiyar zuciya, kamar wanda yake dakon wani abu a zuciyarsa wanda a yanzu ya samu. Motsin murɗo handle ɗin ƙofar suka ji, wanda hakan ya sa Aisha yunƙurin tashi daga jikinsa, amma sai ta ji ya matse ta sosai. Wannan ya sa ta komawa tana lafiya a saman ƙirjinsa. Duk da hakan bai mata ba, amma ta yi alƙawarin yi masa biyayya har kan lokacin da zai furta mata inda koyon masoyinta yake. Mama ne da Daddy suka shigo bedroom ɗin, turus duka suka yi ganin sa irin wannan yanayin. Kowannen su ya sha jinin jikinsa, amma sai mama ta kira sunan Aryan, wanda sai a sannan ya sassauta riƙon da ya ma Aisha. Aryan? Ta furta tana kallon Daddy, wanda shi ma kallon ta yake. Dukansu da magana a bakin su. A hankali Aryan ya raba Aisha da jikinsa yana miƙiya daga tsaye tare da kallon mama yana cewa, na'am ummina. Mama ne ba umminka ba. Aisha ta yi magana a zuciyarta tana cuno bakinta gaba. Wata zuciyar ne ta yi saurin cewa, ke kama bakinki, kina masa maganar da bai masa ba, zai fasa faɗa miki inda ɓoyayyen masoyin keke. Gwamma ki shiru hakan nan. Kuna fira ne? Juyawa yana kallon Aisha wacce ita ma shi take kallo. Kamin ya magana ne ta muskuta tana sauke kafafunta ƙasa tare da cewa, Sa'ariyan, dan Allah fa alƙawari ka ɗauka. Ɗan murmushi ya har hawo shiryarsa na bayyana kamin ya ce, na ɗauka. Amma wannan Sa'ariyan ɗin ba na son jinsa, ki kira ni da yayanki. Yayana? Ta furta magana cike da kokonto kamin ta ce, ai boyayyen masoyi ne kaɗai yayana. Oke, na fahimta. Ya yi magana tare da jinjinawa kamin ya ce, to ki kira shi ki tasa ki yi ta kallon sa kina ce masa yayan naki. Murmushi su mama suka yi suna kallon wannan drama na Aryan da Aisha. Jin haka ko yasa Aisha rarra da idanunta tana shirin kuka. Ta ce, na amince, amma ka ce zaka faɗa min ai inda ɓoyayyen masoyina yake ko? Eh mana, na yi miki alƙawari. Mama, kuka fa na ganta tana yi, wai ɓoyayyen masoyi. Murmushi mama tai tana cewa, shine kace zaka nemo mata shikenan? Eh mama. Yayi magana yana murmushi tare da ficciya daga bedroom ɗin. Takawa mama tai zuwa inda Aisha Farida ke zaune. Aisha, tashi ki wanki wanka, ki ɗauro alwala, sai ki fito ki ci abinci ko? Gada mata kai kawai Aisha ta yi tare da cewa, to mama. Daddy ne ya ce bedroom ɗin yayi miki ko? Eh Daddy, sosai ma kuwa. Murmushi dukkanin su suka yi suna jin daɗin ganin Aisha a cikin walwala kuma ba tare da ta san wani sirri ne daban da suke ɓoye mata ba a tunaninsu. Washe gari da misalin ƙarfe 7 na safe, Aisha ta kammala shirinta cikin uniform ɗinta mai launin dark blue, skirt riga fari da necktie. Wow, kyawun nata sai wanda ya gani. School bag ɗinta ta goya tana nufar dining room inda ta tadda Daddy da Aryana zaune, mama kuwa tana kicin. Gefen Yusra ta gani wacce bata san lokacin da ta iso ba. Kallo ɗaya Aryan ya yi mata ya datse hirar da suke yi da Bibi, yayin da Yusra ke maganar zuci da cewa yar mara asali da tushe ta zama yar gida. Murmushi Daddy Marshal yana kallon Aisha da farin cikinta ya gaza ɓoyuwa, musamman kyakkyawar fuskarta. Farin ciki take ciki a yau matsananci. Datse bidiyo call ɗin da Aryan yake yi da Bibi yayi yana ɗagowa tare da mata kallo ɗaya wanda ya gama kalli dukanta a 'yan sakanni. Hannun sai kai yana fara ɗaukar Irish ɗin gabansa yana fara cin sa da. Ita kuma Yusrat da baƙin ciki duka ya tare ya ishe ta. Dan zuwan ta gidan kenan ko karin kumallo bata tsaya yi ba. A cewar ta za ta zo ta yi magana da mama dan a yanzu birthday ɗinta saura kwanaki kalilan ne. Tun farkon ganinta da Aisha take jin tsanarta kuma har iya a yanzu ba ta jin ya sauka mata sai dai ma karuwa. Cike da matsanancin fara a irin nasu na manya, Daddy yake faɗin. Nana Aisha, har an fito za a tafi school ne? Eh Daddy, an tashi lafiya? Lafiya lau my baby girl. Yanzu maza ki yi breakfast, Aryan ya kai ki da wuri. Ki mai da hankali banda wasa fa. Okay to Daddy. Ta ƙare magana tare da jan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin, tana zama gefen Yusrat. Wacce sai a lokacin Aisha hankalinta ya kai ga inda Yusrat ɗin ke zaune tana faffusga. Cikin sanyi da zazzaƙa muryarta kamar sarewa, ta kalli Yusra tana cewa, Anti Yusra, barka da safiya. Cikin wani irin yarfi da wulaƙanci, Yusra ta juyo tana kallon Aisha Farida. Kamar ta juya kanta ta yi tana ɗaukar ɗaya daga cikin Fork ɗin wurin tana sakawa a plate ɗin gabanta. Kamar wanda aka yi masa dole, ka rantse sam bai san da zaman su duka a wurin ba. Shiru Aisha Farida ta tana kasa cin abincin gabanta. Jikinta yayi sanyi kalau. Wasu irin marayun kwalla na taruwa ma kwarmin idanunta. Tunda ta sanya fork ɗin a cikin plate ɗinsa, ya ji ransa ya ɓaci. Fuska babu annuri ya miƙe tare da fara janye jikinsa daga gurin. Daidai mama na isowa, hannunta ɗauke da tire. Ajewa ta saman ƙayataccen dining table ɗin kamar ta ce, "Aryan, lafiya? Ba dai ka kammala ba?" "Mama, I'm okay." Idan ta kammala ta zo ta faɗa min, ina bedroom ɗina. Yana magana tare da juyawa a hankali yake saukar da kafafunsa daga three steps ɗin dining ɗin. Cikin muskilancinsa da izza yake ɗaga kafar tasa kamar yadda muryar tasa yake shi ma a kullum cikin izza da isa. Bin da kallo duka suka yi, banda Aisha da idanunta ke akan 'yan yatsunta take murza su a hankali tare da rarrashin zuciyarta. Duk maganar da suke yi a kunnenta, amma kuma ta kasa ɗagowa ta kalli ɗaya daga cikinsu. Muryar Daddy ta ji yana cewa, "Okay Aisha, ki ci a hankali kin ji, kar ki takura ma kanki, ba ku yi latti ba." "To Daddy." Ta yi magana fuskar ta ɗauke da murmushi. Murmushi mama tai tana zama a ɗaya daga kujerun dining table ɗin ita ma, kamin ta fara aje musu tare da tambayar kowa me yake buƙata. Dogon tsaki Yusra ta ja tare da cewa, "Ni ko Daddy, yadda na kana ma Aisha sai ka ce yarinyar goye, ba fa yarinya bace ba fa can." Kallanta duka suka yi yadda take hura hanci na tsiya, ya sa Daddy cikin kwantar mata da hankali ya ce, "Calm down my Yusrat, Aisha kanwar ki ce, kin ga kuwa har yanzu ke ma nawa kike, you are still a child." Bude baki Aisha ta tana saurin kuma rufewa. "Wace ce yarinyar? Yusrat? To ko ni bana so a ce min yarinya bare Yusrat." Magana take a zuciyarta daidai tana jin muryar Yusrat na cewa, "Dad, gani nake kamar za ku daina sona saboda wannan yarinyar." Shiru mama tai tana jin zuciyarta na mata raɗaɗi dan bata iya daure fushinta akan duk wanda zai taba mata Aisha. Kana haka yasa Daddy saurin ɗaura hannunsa ba tare da sun lura ba. Sai ita Aisha da idanunta ya sauka a gurin yana shafa hannun mama alamun ta yi haƙuri. Sauke numfashi mama ta za ta yi magana suka ga Aisha ta miƙe tana kallon mama, fuskarta tana nan bata sauya ba. Kamar bata ji me Yusra da ke cewa a kanta ba. Wannan smiling face ɗin nata cike shi ke sakar masu wani irin ƙayataccen annuri. "Mama, ba zan ci komai fa, na ƙoshi, bari na kira ya Aryan kawai ya kai ni." Kallon Daddy mama ta cikin sauri kamun ta juya tana kallon Aisha, kana ta ce, "A'a, tsaya ki breakfast mana. Kin ga fa na san ki dama in dai aka ce school to baki da saurin nutsuwa, sai kin ganki a can." "Mama, na ƙoshi fa, bana jin cin komai yanzu." Bude baki mama tai za ta kuma magana, Daddy ya katse su da cewa a sa mata komai na break ɗin a cikin lunch box ɗinta. Juyawa Aisha ta da sauri tana nufar falo tare da nufar bedroom ɗin shi wanda bata san ma wani juyin nasa ba ne ya dawo da shi nan. Faɗin nashi kowa ya bar mawa Allah masani. Tsayawa Aisha ta yi a bakin ƙofar, hannunta na rawa, ta kasa murɗa handle door ɗin ta shiga. Sai ta ɗaura tafinta za ta murɗa, sai kuma ta yi saurin ɗagawa tana sauke hannunta. Hannunta ta kuma sanyawa tana ƙoƙarin murɗo handle door ɗin, kawai ta ji ya murɗa yana fitowa. Sauran kallonsa ta sai kuma ta kawar da kanta gefe, ganin irin kallon da yake mata, fuska babu annuri a martuke. Juyawa ta ba tare da ta yi masa magana ba, tana komawa inda su mama suke har ta kammala haɗa mata lunchbox ɗinta. Takowa yana amsar lunchbox ɗin tare da cewa, "Mama, zan wuce asibiti daga nan." "Okay, to a dawo lafiya. Dan Allah ka kula min da Aisha na, banda direbin ɗin kasara. Dan baka taɓa direbin a hankali ba. Ka rinka sheƙa gudu kenan kamar wanda zaka je wata uwa duniya." Kallon mama yana murmushi tare da cewa, "To mama, zan kula miki da ita." "Bro Aryan, ba fa ita kaɗai zaka kula da ita ba, har da ma kanka." Yusra ta magana tana miƙewa tsaye. Ganin haka yasa Aisha yin gaba tana mama waving hannunta tare da ficiya daga falon. Zama Bibi ce tana ci gaba da shafe jikinta da wasu irin tsadaddun mayuka wanda face cream kawai kuɗinsa ya haura 25K wanda take using da shi. Fuskar ta kuwa santsi da laushi ba a magana, haka ga baki ɗaya jikinta suke. Bata ce yar fakejin idan ka ganta ba za ka taɓa bata shekarunta ba, sai dai ka ce bata wuce ta ci ba. Kallanta Hajiya Hali ta cike da burge ta take matsawa gare ta.
Tana shafa fuskarta irin na 'yan duniyar matan nan. Tana jan hannun bra ɗinta tare da saki a hankali. Bibi, kin dai rabu da kaya, kin dai rabu da kaya, yanzu kuma waye kike hari? Murmushi Bibi ce tana kallon abokiyar shedanan nata Halima kamun ta ce, a tunaninki ya ci banza ne? Kin manta wace ce ni? Aure na biyu, sannan ban taba aure dan ina so ba, sai dan na amfani da ɗebo wani kaso daga dukiyoyinsu. A tunaninki wannan karan a tutar ma'ahu na tashi? Wani irin dariya ta sheƙe da shi kana ta ce, har a yanzu akwai kuɗaɗen da idan an turo masa a asusun akawunt ɗina yake sauka, amma kuma sha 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 bai sani ba. Wani irin keciya da dariya halitai kamun su kai hannu suna haɗawa tare da tafawa suna fashewa da wani irin dariya. Komawa suka yi suna zama a tare kamun Bibin ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, mutum ɗaya ne ya min a rayuwa kuma nake mahaukacin sansa, kuma ni na san idan na aure sa ba zan ƙara marmarin fitowa da sunan zawarci ba. Sauke numfashi ta mai tattare da shauƙi kana ta kai hannunta tana rungume filon kujerar a saman ƙirjinta. Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Ko rayuwa ta ce ka ce na baka, zan baka kai tsaye. Don haka ko kana so ko baka so, dole sai na zama mallakin ka. Wai wannan waye haka? Wani shegen attajirin alhajin kika samu? To masu saurare, a nan za mu dakata.